أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka, muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Kamar dai yadda aka saba, mu muke kawo muku waɗannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa da sirrika na magani da addu'o'i wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu, a yau dai ga mu ɗauke da wani sabon karatu na Malam Abba. Muna roƙon Allah da ya ba mu iko mu yi amfani da abin da Malam zai faɗa a cikin wannan wa'azi.
الفصل الخامس في قسمه تعالى جده له لتحقق مكانته عنده.
To, jama'a, wannan fasali na biyar za ku ji yadda Allah ya rantsuwa da girman matsayin annabi kuma da yadda darajarsa yake gurin Allah.
قال جل اسمه: والضحى والليل إذا سجى. نعم، اختلف في سبب نزول هذه السورة، فقيل كان ترك النبي صلى الله عليه وسلم قيام الليل لعذر نزل به.
To, wasu malamai suka ce dalilin ma da yasa Allah ya saukar da wannan aya saboda wani uzuri ne da ya sauka ga annabi, annabi ya dan rage tsayuwan dare. Wani kaulin an ce dan shi aka saukar da wannan aya.
فتكلمت امرأة في ذلك بكلام.
Wata mata kuma wato sai ta yi magana maran amfani a kai. Ta yi maganan da bai dace ta yi ba. To shi kenan, malam da ya gaya mana haka alkunya ne. In an bi doron malaman hadisi an faɗa abin da matar ta faɗa, to kai ma zai zame maka laifi. Kurin sai ka ce matar ta faɗi wani magana wanda bai kamata ta faɗa ba, haka za ka ce.
وقيل بل تكلم به المشركون عند فترة الوحي فنزلت السورة.
Wasu malaman suka ce a'a, mushrikai ne suka dinga magana yayin da aka samu fataran wahayi, an daɗe wahayi bai sauka ba, kuma sai Allah ya saukar da waruhe din akan haka.
قال الفقيه القاري وفقه الله تعالى: تضمنت هذه السورة من كرامة الله تعالى له وتنويهه به وتعظيمه إياه ستة وجوه.
To malaman da yawa suka ce wannan sura ya taro karamomi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam waruhe, dan yasa duk mutumin da yake son ganin annabi to ya dinga sallan walaha. A walahan kuma tsayuwan farko ka karanci Fatiha da waruhe, na biyu bis Fatiha da qul huwallahu. Don shehun namu Ahmad Tijjani Abul Abbas, to gaskiya da waruhen ya fara ganin annabi, yana sallan walaha. Yana karanta, yana karantawa, da ya zo wala saufa yuɗi ka rabuka fatar, sai annabi ya masa sallama. Bayan ya gama ya karɓi sallaman, annabi ya ci gaba da sallah. Bayan ya yi sallama kuma sai ya zauna, suka fara gaisa da annabi ido da ido. Ido da ido suka fara gaisa da annabi. To kuma har matsayin ya kai gama duk kifta ido ma zai ga annabi. Har ya kai ma abin ya fi ƙarfin lissafi. Saboda soyayyarsa kuma dama hi jini ne na annabin. Jini ne, dan gidan Sayyidina Hassan ne. To kaji dalili. To daga nan ne shi yasa duk mai son ganin manzon Allah kuma ya matsa da sallan walaha. Anan kuma sai ka roki Allah. Saboda ita waruhe gaba ɗaya daraja ne na shugaba.
الأول: القسم له عما أخبره به من حاله بقوله تعالى: والضحى والليل إذا سجى، أي ورب الضحى. وهذا من أعظم درجات المبرة.
In ka duba dai sura za ga yana daga mafi girman daraja na nuna nagarta ga wannan annabi na.
الثاني: بيان مكانته عنده وحظوته لديه بقوله تعالى: ما ودعك ربك وما قلي.
Na biyu kuma Wato akwai girman daraja ga annabin, bayani ne na matsayinsa gurin Allah da rababbuka a gun Allah da Allah ya masa ne ya ce ma wa da aka rabuka wa maƙalle, ai ubangijinka bai barka ba ko bai yi fushi da kai ba.
نعم. وقيل ما أحملك بعد أن اصطفاك.
Eh, to ai ka gani bayan ya zaɓe ka, ai Allah bai barka ba.
الثالث قوله تعالى: وللآخرة خير لك من الأولى. قال ابن إسحاق: أي مآلك في مرجعك عند الله أعظم مما آذاك من كرامة الدنيا.
To wani malami, malayi Siyaga, shi malayi Siyaga malaman hadisi suna kiransa da Imamul Magazi, in dai sira ne na abin da ya shafi yaƙi, to wannan fannin kuma Allah ya hore masa. Kowane ilimin akwai, amma wannan fannin ya fi ƙarfi. Eh, duk lokacin da ka ji malam Isiyaga, to malaman hadisi sai su ce da Imamul Magazi. To hi malam Isiyaga hi ne ya gaya mana, ya ce ai abin da Allah yake nufi da wannan, ai ma'alaka makomanka fi yawwa fi marjiyaka a makomanka inda Allah gun Allah, to abin da Allah zai baka na karama ya fi na abin da aka baka a duniya. Saboda darajar annabi, duk abin da ka gani a duniya kamar a miliyan ne ya bayyana ɗaya yawan darajarsa, kuma sai an je can a lahira za a ga darajarsa. Eh, kaga Allah baya sauraron kowa sai shi, kaga kuma da maganarsa ake aiki, kaga kuma a ran nan damarsa ce, ba wanda ya yi sai tunkari ubangiji sai a ran nan. In ba kama kafa da annabi a nan duniya muna kai tawassali kama kafa da annabi, ba haka muke ba? To ko ka sani ko baka sani ba, a lahira annabawa suna kama kafa da shi. Eh, kaga dai su suka zo da addini ko? To annabawan da annabin suke kama kafa. Eh, duk annabin da aka je gunsa kama kafa ba zai yi ba, ya ce a sai dai a da gurin annabi. Annabawan ne ma su sa ya rasulullah ji ga ya Allah fa, ya ce to ana laha, ana laha. Eh, a lahira duk duniyan nan ba wanda ba zai kama kafa da shi ba, sannan ma Allah ya saurara mutane ayi shari'a. Saboda haka ba Allah kai mana dan annabi, eh, Allah kai mana darajar manzon Allah. Ba laifi ba ne, daidai ne. Wanda ya ce ma ya hadisi ne ba za a yi tawassuli ba, meye ne, ba shi da ilimi ne. Ai ko nan duniya ma rayuwar haka take tafiya. Ko nan kuna zaune baki ya zo gona sai ya kama kafa da ku zai gani. Haka ne jama'a? To ka gani, in mai dan aikin duniya ne ma, wani dan abin da kake nema na rufin asiri na wani takardan ka, ka yi sa kai wa gwamna kai tsaye ne? Sai ka je ka nemi wani kwamishina, shi ma ya ɗauka zai kai ofishin sakataren gwamnati. Sannan kuma ka sa ido ka ce yaya abin na ya shiga hannu mai gida ko an ka isa ka je gurin mai gidan mana, kai tsaye ka je ka isa kai ta jira, kuma kana ta addu'a. Sai wani ya ma waya ya ce ina ga takardanka a gaban wani, iye na gani, ka gani, to in ka isa kai ka je ka gani wani. To rayuwar ma ta duniya ma wani ma sai da wani. To haka ne kama kafa da annabi babu laifi. Allah kai mana dan annabi, kai mana dan darajar annabi. Shari'a ne ya yarda da haka. To saboda haka kar a saki. Eh, babu duk wanda ya ce kar a yi tawassuli ko menene dai, akwai abu biyu. Na ɗaya, in ya sani ne to ba rabo ne a lahira. Na biyu kuma bai sani ba to yake da jahilci ne. Na kuma takalidi ne, wani ne baya son abin, kai ma ka biya masa ka halaka. Eh, haka abin yake. Allah mun gode ma. Eh, a lahira ma tawassulin ake, bakin mu a cike, duk annabin da ka sani sai ya kama kafa da annabi, sai ya kama kafa. Kuma idan al'umman annabi suna zaune, kawai waya haka ga annabi Isa, annabi ya ce annabi Isa ma inuwan ku zai shigo, al'umman annabi. In kawai ga annabi Ibrahim ma yana cikin inuwan. Duk dai suna neman fada su kama kafa da annabi, kuma kowa sai ya yi burin dama shi al'umman annabi ne. Annabi Musa alaihi salam ya yi wannan buri, ya ce Allah ka mai da ni al'umman annabi mana, duk da matsayin da Allah ya bashi, ya ce Allah ka mai da ni al'umman annabi. Ku duba munajatul kubra. Sai Allah ya ce Musa ka yi haƙuri, ya Musa inni tsafaituka ala nas bi risalati wa bi kalami wa kuz ma ataituka wa kun minash shakirin. Haka aka gaya masa, aka ce ga irin darajar da na maka, na baka manzanci, na baka annabta, kai haƙuri sai an je can dai. Kai haƙuri, ai kai gaba, sunan gaba za su zo. Haka haka yi kafin ma al'umman su bayyana ne Musa burinsa ya zama yana al'umman nan.
Saboda haka mu yi wa Allah godiya. Yanzu mu fa ba al'umman wasu ba ne, mu al'umman annabi ne fa. Duk abin da ake burin nan mu yau mu ne. Kai, Allah mun gode maka. Mu fa Allah ya zaba. Yanzu da labari yake baka kai al'umman wani mutum ne, ko na annabi Musa ko na annabi Isa, yanzu ka ce kai da ma al'umman annabi ne ni, to yau kai al'umman annabi ne, ku gode mana. Ko wannan ni'ima Allah ya mana, mun gode. Allah mun gode. To alhamdulillah, mu je gaba.
وقال سهل: أي ما ادكرت لك من الشفاعة والمقام المحمود خير لك مما أعطيتك في الدنيا.
Malam Sahal ya faɗa ya ce ai abin da Allah ya maka tanadi na shafa'atul kubra da za a baka da maqamal mahmuda, to yi ne mafi alkhairi a gare ka da abin da aka baka duniya. Haka malam ya faɗa.
الرابع قوله تعالى: ولا سوف يؤتيك ربك فترضى. وهذه آية جامعة لوجوه الكرامة.
Wannan aya ta taro fuskoki na karama daban-daban, ba iri ɗaya ba.
وأنواع السعادة.
Kuma da nau'i-nau'i na arziki, duk ayan ya taro.
وشتات الأنعام في الدارين.
Kuma da mabambantan ni'imomi duniya da lahira, ayan ya taro.
والزيادة.
Kuma akwai ƙari ma na wani abin daban.
قال ابن إسحاق: يرضيه بالفلج في الدنيا والثواب في الآخرة.
Ai malam Ibn Ishaqa ya ce Allah ne ya yarje masa da rabotuwa a nan duniya kuma da makoma lahira.
وقيل يؤديه الحور والشفاء.
Ai abin da ake nufi, Allah zai bahi tafkinsa ne na alkausara, kuma Allah zai bahi babban ceto.
وروي عن بعض آله عليه السلام أنه قال: ليس آية في القرآن أرجى منها، ولا يرضى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يدخل أحد من أمته النار.
Wato an samu daga alayen gidan annabi, daga sayyidina Ali bin Abi Talib, ya ce ai ba ayar da muke sa rai da ita a Qur'ani kamar wannan aya, wala sawfa yudi ka rabbuka fatarda. A lahira Allah zai baiwa annabi sai annabi ya yarda ya gode. Shi ko annabi a lahira ya ce ni ko tunda Allah ya min haka, ba zan yarda na bar al'umma na ɗaya a wuta ba. Duk wanda yake al'umman sai ya bi umarnin annabi, ya bi sunnan annabi, annabi ya ce to sai na fidda shi. Saboda haka ba a baki ba, mai riko da sunnansa, ko mu soyi mai riko da sunnansa. In Allah ya da annabi sai ya fidda mu duka.
الخامس ما أده تعالى عليه من نعمه وقرره من آلائه قبله في بقية السورة.
To wasu malaman suka ce na biyar, irin abin da Allah ya masa tanadi ne na ni'imomi, da yadda Allah ya tabbatar masa ni'imomi na gabanin wannan sura da ragowar surorin baki ɗaya.
من هدايته إلى ما هداه له أو هداية الناس به على اختلاف التفاسير.
Na irin shirya da Allah ya masa, ko kuma zuwa ga shirya da Allah ya masa, ko shirya a dalilinsa da mutane suka shirya.
ولا مال له فأغناه بما آتاه أو بما جعله في قلبه من القناعة والغنى.
To malaman da suka yi saɓani na tafsiri, ko da bai da dukiya, Allah ya wadatar da shi da abin da Allah ya bashi. Dan da farko ya amfani da dukiyar ummina Khadija, sannan da kuma abin da Allah ya sanya masa zuciyarsa na ƙana'a, wadatar zuci, wal gina da wadatuwa.
ويتيما فهدب عليه أمه وآواه إليه.
Kuma da Allah ya yi maraya, maraya ga annabi daraja ne. Shi yasa yanzu duk wanda yake maraya a duniya yana daraja, alfarman annabi ne ai. Eh, maraya ya fi mai uba daraja, ya fi mai uba daraja. Dan yanzu ka taba kan ɗanka ka shafa gahinsa, ladan ba yawa. Amma ka shafa kan maraya, ka kewaya duk iya gahin da yake kan maraya, haka za a baka lada. Kaga maraya, me yasa maraya yayi daraja? Alfarman annabi ne. Kuma duk gidan da yake da maraya biyu ko uku, a gidan nan Allah ya sauke albarka. Eh, ba wani abin nauyi in dai gidanka da maraya, Allah ne yake son ka. Eh, kai wa Allah godiya inda marayu a gidanka. Akwai wani darajar da Allah zai ta saukewa. Eh, sai wanda Allah yake so yake barin gida ya zama marayu da yawa, sai Allah yana son gidan saboda wata siffa ce ta sayyidina Rasulullahi. Amma kuma idan doka za a bi na shari'a, to a shari'ance maraya yana da ƙa'ida. Duk mutumin da bai balaga ba mahaifinsa ya rasu, to maraya ne. Amma idan mutum ya balaga, to nan gaba kuma ba maraya ba ne.
Sai mutum yanzu sai mutum ya zo maka da ga yanzu duk fari fa ya ce wai ni maraya ne, to kowa ma maraya ne kenan ko? In ba haka ba ka zo duk ka murmure ka ce wai ni maraya ne, ai ba marayan haka ba ne. Idan baka balaga ba mahaifi ya rasu, kuma idan mutum mahaifiyarsa ta rasu fa ba maraya ba ne shi. Al-yatimu min qibalil abbi ne, wanda ya rasa mahaifinsa shine maraya, amma wanda mahaifiya ta rasu ba maraya ba ne. Ya amma yanzu mutum mahaifiyarsa ta rasu sai a ce wane ka zama maraya, wa ya gaya maka? Ai komai yana da tsari. Yawwa, idan mutum ne sai ya rasa uba ya zama maraya kuma da sharaɗin bai balaga ba. Malam magaji sai ku zo muku addu'a don ku yi niyya ko ku kewayen ku zauna. Dabba kuma in dai dabba ne kamar tunkiya ko rago ko saniya, to su ba mutuwan uba ba ne maraya, sai uwar ta rasu. Eh, su kuma dabba, shi dabba dama ya ba uban. To dabba idan uwar ta rasu, a nan dabba ta zama marainiya. Sai kuma tsuntsu, shi tsuntsu idan uwar ta rasu uban yana nan ba maraya ba ne. Idan uban yana nan uwar ta rasu ba maraya ba ne. Tsuntsu sai ya rasa uwa, ya rasa uba, tsuntsu ya zama maraya. Ku kula sosai. Tsuntsu in ya rasa uwa da uba ya zama maraya. Dabba idan ta rasa uwa ta zama marainiya. Mutum idan ya rasa uba ya zama maraya. Eh, ba uwa ba. To kun ji yadda darajojin yake, kuma shi mareci da yake da daraja saboda annabinmu ya sa marayu suke da daraja. Eh, ya sa kar a rayuwa ka walakanta maraya. Eh, kar ka malakanta maraya, ko mace ne ko namiji ne, akwai bai wanda Allah ya musu wanda baka san su, wani suka yi addu'a ma karɓaɓɓe ne. Karɓaɓɓe ne. To duk wanda Allah ya bar masa marayu da yawa rahama ce. Allah ya sa babanka ya rasu, ko wan babanka ko kanin babanka, an bar marayu, kar ka sake ƴan uwanka su kwahe, kai sauri ka janye gabanka. Eh, wane ne ya rasu, to wannan yaran ya za a yi da su? Zai ka ce ni na san yadda za a yi da su. Ai sai a ban su kai gidana ko. Eh, in Allah ya yarda na ce za su ci, na sha za su sha. To wane duka ya za a yi? A duka za a ban duka. A to ai ba kai kaɗai ba ne, wani ma yana so. To dai abin da mai yawan ka kwashi na wanda ya fi kowanne yawa. Ka sa maraya biyu ko kwa gidanka, akwai abin da Allah zai ma a lahira, za ka ga tanadin da Allah ya maka banda na duniya. Eh, to amma rayin jahilci sai ga mutum ya mutu wai ana kyamar maraya. Me dalili? Tsoron talauci. To nan za a fada. Eh, tsoron talauci za a fada talauci. Ai rayuwar ka sani, farkon ka sani, baka san ƙarshen ba. Yanda dai kaga dan uwanka ya rasu, ko wanka ko kaninka, baka tunani kai ma abin zai same ka ne. A ba kuma abna'ukum la tadruna ayyukum aqrabu lakum nafa. Eh, kuma duk lokacin da aka zo rabon gado ma Allah haka ya faɗa. Eh, ku yi tunani ba lauta da kun min kalbihim zuriyatan ra'afan ka huwa la wal yataqilla wal yaqulu qawlan sadida. To saboda haka a kiyaye, a riƙe maraya da daraja. Alfarman annabi sun samu daraja. Allah ya saka da alkhairi. Mu je mu samu guri sai mu yi bakin mu addu'a. Na'am.
وقيل آواه إلى الله.
Eh, ai wani kaulan awahu an taro shi ne zuwa ga Allah. Wanda ya taro shi ne Abu Talib. Eh, saboda haka agun Allah yana da babban matsayi. Eh, yadda mutane suke faɗan maganganu a kansa bai dace ba, bai kamata ba. Duk mutumin da yawa annabi hidima na rana ɗaya ma ɗan aljanna ne. Manzon Allah. Amma ka zo ka masa gudunmawa, ai za a biya ka ko? In ka masa ba kana da haƙƙi a kansa ba, to haƙƙinsa ɗin shi aljanna za a baka. Yi mana, Abu Ɗalib yana renon annabi kaɗai, yana renon annabi baban Sayyidina Ali aƙalla an kai shekara kusan 10. Sai da ya tara 'ya'yan gidansa duka ya ce to wannan wanda ya zo gidana shine babba 'ya'yana. In ya hana abu kowa ya hannu a gidan nan. In ya yi umarni kowa ya bi. Ya ce ina faɗa ma matata, ya kira mahaifiyar Sayyidina Ali ya ce kin gani eh a ƴaƴan ke ce ni za ka ga ya ɗana Muhammadu? Ni za ka ga ya ɗana? Ya ce ba na buƙata kamar nasiya kan ɗana. Ya ce wannan ɗan na ni shi Abu Ɗalib Fadima matarsa ce. Sunan matar tasa Fadima, wanda ta haifi Sayyidina Ali sunanta Fadima. Fadima ta bintu Asad. Eh, to annabi saboda abin da matan nan ta yi masa a tarere nan, idan ta ga hadari ya taso da iska da gudu za ta zo, sai ta zo ta baza riga ta ce kar iska ta ba min ɗana ta yi haka. Ya ce ba na so iska ya ma abin nan. Ya ce zo zo a sa ka ɗaki, in ta yi ga kuma sai ta buɗe Riga ta ce zo ka shigo, ba na so iska ya zo ya tare ka. Yi haka za a yi. Nan da nan ba ta iya gusawa. In aka taso ɗanyen nono sai ta ba annabi ya sha, sannan ta ba 'ya'yanta. Dare da rana abin da take kenan, tana kula da annabi ka'in da na'in. Annabi fa da ya haifi ya, ya ce wallahi sunan mahaifiyata zan sa Fadima. Eh, Fadima binta Asadin, saboda abin da ta yi wa annabi. Annabi ya rasa, ya ce wannan ita ma sunanta zan sa Fadima. Annabi ya ce ni abin da iyata ta min Fadima binta Asadin zan manta. Da yarinya ta isa aure ya ce kuma ɗan Fadima zan baiwa. Eh, na sa mai sunanta kuma zan baiwa ɗanta. Dan Abubakar ya nemi Fadima ya ce a'a, annabi ya ce ɗan uwana zan baiwa Ali. Umar ma ya nema ya ce ina ɗan uwana, ɗan uwana zan yi, akwai abin da mahaifiyarsa ta mun ba na mantawa, ba na mantawa. Mahaifiyarsa ta kyautata mun, mahaifiyarsa mahaifiyata ce. Annabi ya ɗauki Fadima ya ce bari in baiwa ɗan gidan Fadima, in ɗau Fadima na baiwa ɗan gidan Fadima. Aka ɗauki Fadima aka baiwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ya ce ina abin da mahaifiyarsa ta mun. Ana nan kuma da Fadiman ta rasu, aka ce ya Rasulullah, Fadima ta rasu, matar Abu Talib. Annabi ya ce ummi ba da ummi, ai mahaifiyata ce, bayan mahaifiyata ita ce mahaifiyata ba. Annabi ya tsugunna bakin kabarin ya dinga kuka. Eh, da aka zo tonan gabar ya ka tona, ba za a iya ciki ba. Annabi ya ce ku ban daga, ku ban kar kowa ya tona iyata, ni zan tona. Annabi ya karɓi diga ya yi ga kabarin, in ya tona ƙasa sai ya ce a ku bari ni zan fitar. Annabi a ran nan in kana so ka samu tonon kabarin annabi a lokacin da faɗi matar rasu, annabin ya tono ƙasan zai fitar kabarin, sai da ya busu busu garin tona, kowa yana kallo. Duk sahabbai sai ya ce ni zan tona wa mahaifiyata kabari iyata. Bayan annabi ya gama tonawa kaf, sai annabi ya ce to iyata za ta je lahira, bari mu yi sauri mu sanar da lahirawa ga babbar baƙuwa ta za ta zo. Eh, annabi ya ce ku fita waje a kabarin, kowa ya fita. Annabi sai ya ga kabarin ya kwanta, ya ce kar a sata. Ya higa ya ce bari higan kwanta tukun iyata ta higa gurin. Sai gun ya samu albarkaci na da danshi danshi na daga nan har ƙasan bakwai za a nuna cewa na kwanta. Dan yana kwanciya chemical ne har ƙasan bakwai wallahi sai ya dira. Annabi ya higa ya miƙe a kabarin ya kwanta. Ya ce Allah, Fadimatu bintu Asadin, Allahumma aghfir li ummi Fadimatu bintu Asadin li ajali wa dalilil anbiya alladhina min qabli. Yace Allah dan daraja na, yana kwanci fa a ciki, dan matsayina da nake da hi a gunta, Allah ka ji kanta, kuma dan darajan annabawan da suke gabana. Sai da yayi tawassali hima, yayi tawassali da kansa. Ina masu tawassali? Anya suna duba littattafai kuwa? To Allah mun gode, annabin ne yake kana cewa muna yi tawassali da kaga yi tawassalin yake da kansa. Yace Allah a jikanta danni danni, ya san za a yi. Sannan kuma ya ce Allah dan darajan annabawan da duk suka fice gabana na kama kafa da su suma, duk da ma ba su sa kama kafan ba, koya mana yake. Yana kwanci a kabari, ya gama addu'a, ya gama addu'a kwanci, annabi ya tayi ya miƙe ya fita kabarin, ya ce to mun je gurin lahirawan, mun sanar da zuwanki, ki zo ki higa, ba wani abin tsoro. Zuwa sata. Annabi ya higa kabarin ya miƙa kafa ya ce a miƙo mun ita mu gani. Ya karɓe ta da hannunsa mai daraja, ya gyara ta, ya yi bismillah wa ala sunnatin rasulullahi. Ya ce Allahumma a ƙabila, Allah karɓe ta, iyata ce, karɓe ta mahaifiyata ce, kuma bi a hasanul qubuli. Da aka sa annabi ya zo na bakin kabarin sai hawaye, yana hawaye, yana hawaye. Aka ce Rasulullah sai haƙuri za a yi, sai haƙuri za a yi manzon Allah. Ya ce wannan matar ba zan manta da ita ba, ta kyautata mu, ta kyautata mu. Ya ce ba komai, kafin mu je dai ta je, kuma za mu je can Allah ya yarda. Sannan annabi ya fito ya ce to bismillah abin ne ta.
Aka binne ta, ya ce kowa ya tsugunna. Aka zauna bakin kabarin yake addu'a. Ku je ku duba Hawahidul Haqa na Ismail ibn Yusuf an-Nabhani, kadimu sunna wa kamidul bidiya. An gama, ya tsugunna, ya daga hannu, amin ya rasulullahi. Sahabbai suna amin, da kansa yake addu'a bakin kabari. Ba ka da ilimin hadisi kullum sai ka ce ba za a yi mamaci addu'a ba, ba za a yi. Wa ya gaya ma? Wanda ya gaya man in ki za ka ce to yana yi. Mu ba mu san ma inda ka samu wannan ba, wala ba mu san inda ka samu ba. Sai dai addu'a tsaye za a iya yi, za a iya yi a zaune. Annabi ya zauna, annabi yawanci ma a zaunen yake, yana makabartan yana addu'a. Sai ga Yahuda suna zuwa, annabi ya ce mu zauna, mu zauna, wayannan a makabartan su a tsaye suke addu'a, mu mu tsugunna guruf. Sahabbai kowa ya zauna, ya ce ku zauna. In baka san hadisin baka duba al-Istizkaru na Ibn Abdul Barri, Hafizul Magharibi. Annabi tsugunnawa ya gim. An je makabarta ana binne mutum, annabi ya sun koyar da kansa, ya ce kowa ya zauna. Ku duba Tambihul Gafilina. Annabi yana caccaka ƙasa haka, yana haka. Sahabban nan ka anna ala ru'usihim daira, ka ce tsuntsu ne a kansa, suna zaune. Sannan annabi ya buɗe yake addu'a. To ya jama'ar manzon Allah, al'adan guri sunnan guri, inda an kai mamaci kabari addu'a ita ce gatansa. Kuma ruwanku ne, in al'adan gurin a tsaye ake yi sai ya tsaye. In al'adan mu nan ne na karkara muna zama a tsugunna. Eh, kar ka zo da wani sabon gemun ka ce wai kai kurin ba za a yi ba, ba haka ba ne. Eh, al'adan guri ma sunnan guri ne. Eh, kuma duk abin da kaga zaka ja akai ka duba kaga ba a yi ba a rubuce. In kai hana to kana da hujja. Eh, al'adan guri, wani guraren ka je maraya irin su Kano su wani guri yan kasuwa ne. Binne mutum din ma ya zama dole, ana so a yi gaggawa a je kar harka ya tsaya kai ko a tsaye tsaye to tsaya kai ma. Amin amin, kar ka ja musu dogon sura irin nan. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, taqabbal minna innaka allahumma aghfirha warhamha bijahi sayyidina rasulullahi. Fa ka ci an sallama jama'a, to dan kasuwa zai ji daɗi sai ya tafi. Mu kuma nan gona gona, mu da ba wani gu za mu je aiki ba, a zauna kamar minti 5 a duka a yi ta gaya masa a yi wa wane bismillah da kulhuwa bakwai, abokan kwanciya bismillah da kulhuwa bakwai, zuriyansa da iyaye bismillah da kulhuwa bakwai, amin malam amin, kursiyu kafa ɗaya, li'ilafi kafa bakwai. Matar Abu Ɗalib ne, kuma shi wa ya karɓa annabi ya rena asali mijinta ne, sai da mijin ya karɓa ya ba matar, to matan ma take da haka bare mijin. Kuma shi mijin nan da ake magana da yake da wannan damar, wai mijin nan dan Allah dan annabi waye ɗansa ma tukun, to bari ka ji mijin baban Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali ya je lahira, wanda farkon wanda zai fara tsallaka saraɗi a lahira shi kaɗai ne. Kuma wannan matar tasa faɗi ma 'yar manzan Allah, in za ta tsallaka saraɗi duk lahirawa wallahi za a daka wani irin tsawa ya ce duk wanda yake lahira ya sun koyar da kansa ƙasa. Faɗima 'yar manzan Allah za ta tsallaka siraɗi, ku yi ƙasa da kanku, in ta fice kowa ya ɗaga. Ita za ta fice siraɗi ba kowa, ita kaɗai za ta fice. Mala'iku za su yi jerin gwano a ce bismillah ‘yar shugaba fara ficewa tukunan ki buɗe fili nan gaba da annabawa da mursalai suna bayan ki, sai kin fice. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu an zo bakin siraɗin an yi bodyguard a ce bismillah fice mu gani. Yadda ka san kibiya kyau ɗin nan sun fice da mala'ikun tare, a ce ta faɗi ma ta fice, kowa ya ɗaga kansa, kowa ya ta kansa, ita ta fice. Wanda zai yi haka fa in Sayyidina Ali ya fara ficewa matarsa ce, Sayyidina Ali kadai zai fice, matarsa za ta fice. Sannan inna rududu to kowa kuma a zo a kora mutane, wa in minkum illa wariduha. Sayyidina Ali ne zai je aljanna ya nemi babansa ya kasa gani, kai zai yoyu ya je aljanna ya ce Allah ina babana, Allah ya ce zai tsare masa. Ko baka san mayaki ba ne, ko akwai wani ba mala'ike da zai hana.
A to dama shi sadauki ne, jarumi ne. Ka kula da wannan, annabi ne zai je lahira ya ce Allah ina rafa ni na, ce ba za a kawo shi ba. Abin da ran nan ko kafiri ne in zai shiga aljannan annabi ya faɗa Allah zai ce to. Yi kafiri wanda bai taɓa sallah ba in annabi zai ce Allah sa ya aljanna, Allah cewa zai yi to. Wallahi kuma a hirye na faɗa. Ku je ku duba Nawafil Idriya, sharhin Ishiriniya, ku a gani a rubuce. In ma zai faɗa to amma ba zai wa Allah haka ba, da zai yi dai za a yi. Za a yi. Sai da na Ali ya fice, annabi ya je ya ce ina babana, kuma rafaninsa Abu Ɗalib ya ce ina ɗana, a ce ba zai gani ba, ƙaddara ma inda kake tsammanin yake. Annabi ba zai shiga wuta ba? Zai shiga wuta ya fidda mutane. To ya zo ɗin kuma ya tadda rafaninsa, sai ya bari ya ɗau rafaninka. To sai ya bar kawunsa ya ɗau kawunka, yana kallo ya ce ɗana ka fidda ni. Annabi ya faɗa hadisi ya ce wutan ta riƙe shi, yadda ma hadisin ake tunanin ya faɗa, ya ce wutan da ya riƙe shi iya nan, a dalili na ya ce yanzu iya nan ya riƙe shi. Jahannaman yanzu Abu Ɗalib ya ce ma ya riƙe shi, ya ce iya gwiwan hannu ne, a dalili na aka jawo shi ƙasa, to za a fidda shi a dalilinsa wallahi. In dai ba sassauci to a bar ya inda da wutan yake.